Mai gidan baya nan ne?
Inda yana nan da baka gan shi ba.
Lafiya kuwa, Hajiya?
Na ce inda yana nan ai da ka gan shi a cikin gida.
Hajiya, me yake faruwa?
Dama jira nake yi Allah ya kawo irin wannan dama da za ka zo cikin gidan nan ba Alhaji. Magana ne a cikin cikina, yau kuma zan amayar maka da shi.
To wani laifi ne miki da zaki amayar min da abin da ke cikin cikinki?
Ko kenan mutane kullum ba ku da aikin yi, kullum ka wanko kafa ka zo. Ka ce wane ba shi da lafiya, a'a wane ya karye, a'a gidan marayu, kai baka da wani aikin yi ne? Na ce baka da wata sana'a da zaka je ka yi? Da rufin asirin da Allah ya mana so kake yi sai ka karya shi? Kafin hankalinka ya kwanta?
Abin dama da yake damun ki kenan?
Ƙwarai kuwa. Ka je ka nemi sana'an yi mana. Kullum sai ka zo gidan nan, kullum damuwarka daban. Idan na ganka a cikin gidan nan to na san ka zo mana da masifa ne da mugun alkaba'i irin naka.
To dakata ki ji. In Allah ya yarda ni da gidan nan har abada. Na daina zuwa gidan nan kenan. Kuma in Allah ya yarda daga yau ba za ki sake gani na cikin gidan.
Ai wallahi Salamatu ta yi gaskiya. Gaskiya ta faɗa mu. Mutane ba ku da aikin yi. Kullum a cikin damuwa kake, kullum ka zo gidan nan sai ka kawo mana damuwa da tashin hankali. Haba dan Allah, mutum ba zai taɓa zama ya huta a cikin gidansa ba.